Manchester City tana tunanin siyan ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Fede Valverde yana fuskantar dakatarwar wasanni 5. To a nan ma ɗan wasa Ozil ya gargaɗi Arda Güler, wanda ake wa laƙabi da Messin ƙasar Turkiyya, akan yunƙurinsa na komawa Arsenal ko kuma Barcelona.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na tunanin ɗaukar Frenkie de Jong. Manchester City tana tunanin siyan ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong. Sai dai Barcelona tana nema a bata Euro miliyan 80 ko kuma Euro miliyan 100 kan ɗan wasan nata ɗan ƙasar Holland, a cewar wata majiya. Kocin Manchester City Pep Guardiola ya nuna sha'awar ɗan wasan na Barcelona tun a shekarar 2019. Kocin na Manchester City yana son ƙungiyar ta sayi ɗan wasan na tsakiya na Barcelona Frenkie de Jong bayan da Ilkay Gundogan ya tafi Barcelona kuma ɗan wasa Declan Rice ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal maimakon ƙungiyar ta Manchester City. Shugaban na Barcelona Joan Laporta ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona ta samu tayin Euro miliyan 100 kan Frenkie de Jong. Sai dai shugaban ya ambaci ɗan wasan mai shekaru 26 a matsayin ɗan wasa da bai kamata ya tashi daga ƙungiyar ba a yanzu. Barcelona ta ƙi sayar da ɗan wasan nata na tsakiya ga Manchester United akan kuɗi Euro miliyan 100 a kakar da ta gabata. A halin yanzu dai, De Jong shi ne ɗan wasa da ya fi kowane ɗan wasa ɗaukar albashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Fede Valverde yana fuskantar dakatarwar wasanni 5 saboda ya naushi wani ɗan wasa Baena. Fede Valverde yana fuskantar dakatarwar wasanni 5 a gasar La Liga saboda ya kai wa wani ɗan wasan Villarreal Alex Baena naushi biyo bayan shawarar da alƙalin wasa ya bayar ga kwamitin gasar La Liga, kamar yadda SA ta rawaito. Valverde zai fuskanci ƙarin tuhuma tunda lokacin da aka tashi rigima da Baena, Baena bai tanka mai ba, amma idan hukuncin da alƙalin mai shigar da ƙara ya amince da shi ga hukumar La Liga, ɗan wasan tsakiya na Real Madrid ba zai buga wasanni 5 ba, wasannin da suka haɗa da Athletic Club da wasan Almeria da kuma wasan Celta Vigo, har da wasan Getafe da kuma wasan Real Sociedad a farkon kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta shirya tsaf domin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da kwamitin gasar ya yanke idan har ta ci gaba da haramta wa Valverde wasanni 5. A ranar 8 ga watan Afrilu, Valverde an zarge shi da dukan Baena a wurin ajiye motoci a Santiago Bernabeu bayan an tashi daga wasa. To a nan ma ɗan wasa Ozil ya gargaɗi Arda Güler, wanda ake wa laƙabi da Messin ƙasar Turkiyya, akan yunƙurinsa na komawa Arsenal ko kuma Barcelona, waɗanda suka fara tattaunawa akan ɗan wasan. Ɗan wasa Mesut Ozil ya gargaɗi ɗan ƙasar Turkiyya game da komawarsa Arsenal a kaka mai zuwa, kamar yadda Barcelona ita kuma ta tabbatar cewa tana tattaunawa da ɗan wasan mai shekaru 18. Wanda ake wa laƙabi da Messin Turkiyya wato Arda Güler yana ba wa manyan ƙungiyoyi sha'awa, sai dai Ozil ya buƙaci ɗan wasan da ya ci gaba da taka leda a Turkiyya kafin wani lokaci. A cewar jaridar Mundo Deportivo, Ozil ya ba da shawarar cewa ya kamata ya ci gaba da taka leda a ƙungiyar ta Fenerbahce a yanzu haka kafin wani lokaci nan gaba. Sai dai shugaban na Barcelona Joan Laporta ya riga ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Catalan sun buɗe tattaunawa game da yarjejeniyar Arda Güler, yayin da sabon daraktan wasanni na ƙungiyar Deco ya tafi Istanbul don tattaunawa da wakilin Güler. Laporta ya ce shi matashin ɗan wasa ne, sai dai masu leƙen asirin 'yan wasa sun daɗe suna bin sa kuma manyan ƙungiyoyi da dama na Turai suna son ɗan wasan sosai na Fenerbahce. Ita ma Barcelona ta yanke shawara a ƙarshe kan tafiyar Ansu Fati. Barcelona ta yanke shawarar ajiye Ansu Fati a ƙungiyar a kakar wasa mai zuwa. Wannan yana kama da matakin ƙarshe, kamar yadda shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya tabbatar a daren ranar Lahadi. Dole ne Ansu Fati ya samu amincewar koci Xavi, amma Ansu Fati yana iya ƙara samun dama a ƙungiyar, inji shugaban ƙungiyar. Ansu Fati ya taka rawar gani sosai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kakar wasa da ta gabata. Ɗan wasan mai shekaru 20 ya zura ƙwallaye 10 sannan ya taimaka an ci 4 a wasanni 51 da ya buga a ƙungiyar. Wannan ita ce nasarar da ya samu mafi girma da kuma mafi yawan wasanni kakar wasanni guda lokacin da ya zama babban ɗan wasa. A makon da ya gabata, shugaban na Barcelona Laporta ya tabbatar da cewa Barcelona ta samu tayin siyan ɗan wasan Ansu Fati, amma sun ƙi amincewa da karɓar tayin.